Bismillah. Wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allah man dhal ladzi yuqridu Allah. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا يقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليكم القتال ولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فلم ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله, gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan rana mai albarka. A yau muna 19 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salamu 2026. Gashi a yau muna ƙoƙarin sallaman wannan goma na tsakiya, a yau muna 19, wanda yau za mu shiga daren 20 kenan, za kuma mu shiga goma na ƙarshe, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware shi domin ‘yanta bayi. A goma na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware shi ne domin yin gafara wa bayi. A goma na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware shi ne domin yin rahma wa bayi da jin ƙan bayi. Shi kuma wannan goman da za mu shige shi cikin wannan dare, Allah ya ware shi ne domin ‘yanta bayi. A kowane dare, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ‘yanta bayi. Sa'an nan in Allah ya je ƙarshen, wato in Allah kai mu ƙarshen wata, Allah yana ƙara ninka ‘yanta bayi adadin wanda aka ƙara ‘yantawa ɗin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala goman da muka azumta na farko Allah ya mana gafara a cikinsa. Wannan goma na biyu da yau muke ƙoƙarin kammala shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin wanda zai musu rahama. Sa'an nan goman da za mu shige shi gobe, Allah ya ƙaddara muna daga cikin wanda Allah ya rubuta su ‘yantattu ne. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. A jiya karatunmu mun tsaya aya na 220 da 244 kenan ko kuma 244 ba? Yau kai tsaye za mu tashi aya na 245. Ayan da jiya ta gabata shine ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan jihadi. Wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Fita ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah Tabaraka wa ta'ala, sami'un alimun, shi mai ji ne kuma sa'an nan shi masani ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kaseera wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah yana shela, Allah yana kira. Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan, wai shin wane ne dai ba da rance, kyakkyawar rance wa Allah Tabaraka wa ta'ala? In Allah ya tashi biyansa wannan rancen, fayudha'ifuhu lahu ad'afan kasira, sai Allah ya ribanya masa wannan rancen ribanyi mai yawa. Wallahu yaqbidu Wa yabsutu, Allah shi yake wato damƙewa, sa'annan shi yake shimfiɗawa, sa'annan wa ilaihi turja'una, zuwa ga Allah bayi baki idan su tattara su koma. To wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake shele, yake cewa wa zai bashi rance, bayan kuma Allah alganiyu ne, Allah mawadaci ne, mu ne muke buƙata zuwa ga Allah. To da Allah ya ce ka bashi rance, shin Allah na da buƙata zuwa gare ka ne? Allah bai da buƙata zuwa ga bayi baki ɗaya, amma kuma sai Allah ya ce ka bashi rance. A wani gurin sai ka ji Allah na cewa in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum, in kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ya da ai dan adam ya taimaki Allah bayan dan adam ajizi ne? To in ka ji Allah ya ce ka taimake shi, to na nufin ka taimaki addini. Ma'anan ka taimaki addini, ka taimaki al'umma. A cikin dukkanin irin taimakon da ɗan adam da ya yi shi wa addini a yanzu, to babu kaman taimakon da ka yi wa al'umma. Gina al'umma da kowane al'umma shi ya fi kowane irin nau'in taimako a cikin addini. Ma'ana kula da ɗan adam da kula da al'amarinsa shi ya fi kowane irin nau'in taimako a cikin addini. To sai ka ji Allah na cewa a bashi rance, Allah na cewa a taimake shi. To abinda Allah ke nufi shine a taimaki ɗan adam. Man zalla zai yuqridu Allah, wa dai ba wa Allah rance? To ba wa Allah rance shine ka ɗauki rancen ka bayar wa wani bawan Allah, ka ɗauki wani kyauta ka ba wa bawan Allah. Misali, duk abin da ka yi shi na alkhairi, in ka ɗauka kai kyauta wa wani bawan Allah, to wannan kyautan kaman ka yi wani ajiya ne a cikin wani asusunka, Allah zai ajiye maka shi, sa'annan Allah zai biya ka da wannan abin. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wato ba wani ranan da rana za ta fito ta faɗi face akwai wasu mala'iku guda biyu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sauke su. Waɗannan mala'ikun guda biyu, ɗaya aikinsa shine yana addu'a na cewa Allahumma a'adi munfiqan khalafan. Addu'an ɗaya daga cikin mala'ikun kenan. Ya Allah, duk wanda ya ciyar da dukiyansa, ya Allah ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. Ɗayan mala'ikan kuma addu'ansa shine Allahumma a'adi mumsikan talafan. Allah, duk wanda ya riƙe dukiyansa ya ƙi ya ciyar da mutane, ya Allah ka kawo masa asara. Wannan addu'an shine mala'iku guda biyu suke kullum. To shi yasa ashe in ka ji wasu suna magana sanadin yawan asaran dukiya da aka ga waɗansu suna yi a wannan zamanin, malamai da suka yi nazari suka ce yana komawa ne zuwa ga ƙin cire haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ƙin kyautatawa bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan mala'ikun aikin su kenan, Allahumma a'di munfiqan khalafan wa a'di mumsikan talafan. Allah, wanda ya ciyar da dukiyarsa, Allah ka mai masa gurbin abin da ya ciyar. Allah, wanda ya riƙe dukiyarsa ya ƙi ya ciyar, ya Allah ka kawo masa asara. To in ɗan adam ya ɗauka ya ba wa bawan Allah, to shine ma'anan ka ba wa Allah rance. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba wa Allah rance, rance kyakkyawa. A wani hadisul qudusi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ɗan adam, na yi rashin lafiya baka gashe ni ba. Ya ibn adam maridtu walan ta'udni. Ya ɗan adam, amma baka gashe ni ba. Sai ɗan adam ya faɗa cikin mamaki, a ya buƙatan ciyarwa, inda ka ciyar da shi da ka same ni a gurinsa. Ya ɗan adam, na ne muka tufatar da ni baka tufatar da ni ba. Ɗan adam ya ce ya Allah, kana buƙatan tufafi ne? Allah ai kai ba jiki ba ne. Allah dai ce bawa na wane yana buƙatan tufafi, inda ka tufatar da shi da ka same ni a gurinsa. To duk abin da ɗan adam ya yi wa bayi, to wannan abin ya yi shi, Allah shi zai karɓi wannan abin, kuma Allah shi zai saka masa da wannan rance ɗin. To shine ma'anan man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba wa Allah rance, kyakkyawar rance. Qardan hasanan ma'ana rancen da zaka bayar din, ka bayar da shi khalisan liwajhi Allah, ma'ana kana mai tsarkake niyyanka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yudha'ifuhu lahu ad'afan. In Allah ya tashi mayar maka da wannan kyautan, to fa yudha'ifuhu lahu ad'afan, Allah zai ribanya maka wannan kyautan ne ribanyin abin da ka bayar. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In ka zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, to falahu ashru amsalha, shi kuma Allah zai baka guda 10 ne. Wanda suka ciyar da dukiyansu a tafarkin Allah ko alladhina yunfiquna amwalahum fi Fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu liman yasha. Wanda suke ciyar da dukiyansu a tafarkin Allah, misali kamasali habbatin, kaman a ɗauki wani ƙwaya ne na gero ko na shinkafa a shuka shi, ko misali a ce masara ko maiwa ko gero, in an shuka shi, ita kuma ambatat sab'a sanabila, wannan abin da aka shuka ɗin sai ya tsiro da zangarniya guda bakwai. Wannan zangarniya guda bakwai ɗin nan, fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin, kowane zangarniya guda ɗaya akwai tsaba ƙwaya 100 a cikinsa. In ka irga kaga ya baka tsaba 700 kenan ko? To shine irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake mudha'afatul amali, ma'ana yake riɓanya aiki wa bayi idan sun yi aiki. Shine fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kasira. Allah Tabaraka wa ta'ala dai riɓanya wannan aiki wanda bawa yayi, Allah zai riɓanya shi riɓanyi mai tarin yawa, saboda talaka ne ya ɗauki rance ya ba wa Allah alganiyu. To shi Allah alganiyu in ya tashi dawo masa da rancen, to Allah kuma zai ninninka masa ne ninkin ba ninkin. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shi yake qabdu, shi yake basdu. Alqabdu wal basdu sifatani min sifatihi tabaraka wa ta'ala. Sifofi ne guda biyu daga cikin sifofin Allah, albasdu wal qabd. A yalwata ka da arziki. In an ce alqabdu shine a dunkula arzikin guri guda. To in ka duba sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala da ka samu suna kishiyantan juna. In ka ɗauki alƙabidu tana ihsani. Idan mutum ya kai matuƙa gurin infaƙi da ihsani, to Allah yana masa tajalli ne cikin sifansa na albasi'u. Sai Allah ya shimfiɗa maka arziki, saboda in Allah ya baka ba za ka riƙe shi ka cinye ba ne, da ka raba wa waɗansu bayin Allah ne. To sai Allah sai ya riƙe ka ka zama wakilinsa, wanda in ya tashi ba da arziki wa bayi zai iya ba da wannan arzikin ta hannunka, saboda Allah ya san in ya bayar ta hannunka wannan arzikin zai isa gurin bayi, ba riƙewa za ka yi ba. Daga ya zo gurinka kawai da ka raba ne. Wanda kuma Allah ya musu tajallin wato alƙabidu shine mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala dai ba shi arziki, sai ya riƙe wannan arzikin a hannunsa, sai ya ƙi ya ba da shi wa bayi, sai ya ga kawai kamar nashi ne shi kaɗai aka ba shi, sai ya riƙe. To sai Allah masa tajallin alqabdu. Iz qalu li nabiyyin lahum ib'as lana malikan nuqatilu fi sabilillahi qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana an la nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Allah subhanahu wa ta'ala Allah nuqatila, Allah kuma ya wajabta musu wannan yaƙi ɗin nan, tawallaw illa qalilan minhum, duk suka juya suka kauda kai, saura ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizalimina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da azzalimai kuma zai saka musu da irin zaluncin da suka yi. To wannan aya tana daga cikin ayoyi masu abin mamaki a cikin Alƙur'ani, wanda ire-irenta guda biyar ne a cikin Alƙur'ani baki ɗaya. Akwai ɗaya na suratul Baqara, wannan kenan. Akwai ɗaya a Ali Imrana, akwai ɗaya a Nisa'i, akwai ɗaya a Ma'ida, akwai ɗaya a suratul Ra'di. Wannan wasu ayoyi ne guda biyar wanda suke da wani kususiyya. Shine a cikin ayan da aka samu harafin kafin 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 guda ɗaya har guda 10. Harafin kafin kafin. To waɗannan ayoyin su guda biyar ne gaba ɗaya Alƙur'ani. Ɗaya a Bakara, ga na Bakara kenan, sai Ali Imrana, sai Nisa'i, sai Ma'ida. Kaga waɗannan suna jere kenan ko? Sai kuma ɗaya tana cikin suratul Ra'di. Malamai bayin Allah suna amfani da wannan ayan matuƙa gurin neman nasara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka dan ba da sirrin, amma sirrin ba da sirrin shine kowa ya je ya ɗauki karatun Alƙur'ani yayi sauka yayi katama. Mutum ya je ya nemo ayan da kansa. In ka je ka nemo ayoyin guda biyar da kanka ka haɗa su, za su baka kafin kafin guda 50 kenan. Malamai suna ce masa kamsuna kafan, kafin kafin guda 50. Kaga nan alam tara ilal mala'i min bani isra'ila ko min ba'di Musa iz qalu, kaga ɗaya ko, linabiyyin lahum aslana malikan nuqatilu, biyu kenan ko, fi sabilillahi qala, uku kenan ko, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu, huɗu kenan, Allah tuqatilu, biyar, qalu wa malana, shida, Allah nuqatila, bakwai, wa qad ukhrijna, takwas, falamma kutiba alaihimul qitalu, tara, tawallaw illa qalilan, 10. Kaga harafin kafin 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 ɗaiɗai guda 10 a cikin wannan aya ɗin. To akwai sauran ire-irenta guda biyar, kuma na ba da surorin aje a nemo su. Ɗaya Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, sai Ra'adi. In mutum yana yawan karanta waɗannan ayoyin, suna ba wa mutum wato kuwa na ƙahariya.
Akan dukkanin mutane wanda zai mu'amala tare da su. Sa'annan akan ɗauko sunayen Allah wanda suke da harafin kafin a cikinsu. Misali, ismuhu ta'ala alqadiru, ismuhu ta'ala alqawiyyu, ismuhu ta'ala alqa'imu, ismuhu ta'ala alqahharu, ismuhu ta'ala almuqtadiru. Kaga waɗannan sunayen Allah ko akwai harafin kafin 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 a cikin su. To akan ɗauko su a haɗa su da wannan ayin ake tasrifi da shi domin samun nasara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine mutanen Banu Isra'ila da suka faɗa wa annabinsu. Annabinsu yana zaman lafiya, suka ce to mu muna so ka yi magana Allah ya turo mana jagora kwamanda wanda za mu fita filin yaƙi, saboda ya san hali irin na Banu Isra'ila. Qala hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, kun tabbata kada a rubuta muku a wajabta muku yaƙi ku zo ku ce ba za ku yi yaƙi ba. Sai suka ƙara bashi tabbaci, qalu wa ma lana anna nuqatila, me dai hana ba za mu yaƙi ba, wa qad ukhrijna min diyarina, bayan an fitar da mu daga gidajenmu, wa abna'ina, da ƴaƴayenmu. Bayan sun faɗi haka, falamma kutiba alaihimul qitalu, bayan Allah ya wajabta musu yaƙi, shikenan sai suka ki tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai ƴan kaɗan daga cikin su su suka yadda suka bi wannan annabi nasu annabi Shamun zuwa filin yaƙi. Wallahu alimun bi zalimin, lalle Allah masani ne game da dukkanin zaluncin da alzalimai suke aikatawa. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم الله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Bayan waɗannan mutanen Bani Isra'ila sun roƙi annabinsu annabi Shamun ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo musu jagoran yaƙi. Iz qalu li nabiyyin lahum aslana malikan nuqatilu fi sabilillah. To sai wannan annabin ya roƙi Allah, shine ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nan nasu annabi Shamun ya ce musu inna Allah qad ba'atha lakum daluta malikan, Allah ya turo muku daluta shine sarkin da zai jagorance ku zuwa ga wannan yaƙi. To irin inadi da taurin kai na Banu Isra'ila, su suka roƙa Allah ya kawo musu, kuma shi ma annabin nasu ya fara kokonto saboda ya san hali irin nasu. Qala hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, kadda fa ku sai Allah ya je ya faranta muku yaƙi ku zo kuma ba za ku yi yaƙin nan ba. To abin da yake zato din kuma shi ya zo ya tabbata, saboda ba a taɓa wasu al'umma masu inadi da taurin kai irin Banu Isra'ila ba. Allah ya tura musu annabawa daban-daban daban-daban, amma duk annabin da ya je ya yi mu'alajan Banu Isra'ila, to wannan annabin jalalan da yake sha na musamman ne. Ai shi yasa lokacin Isra'i da Mi'raji ko da annabi ya karɓo sallah ya dawo, Annabi Musa ya ce masa salloli nawa aka baka? Ya ce 50. Ya ce ya Rasulullahi ka koma, al'ummanka ba za su iya sallah 50 ba. Na jarraba Banu Isra'ila tsananin jarrabawa sun bani wahala, saboda haka al'ummanka sun fi Banu Isra'ila rauni, saboda haka ka koma Allah rage wannan sallah din. To Banu Isra'ila suna da wahalan sha'ani, wanda karatunmu na bara ma duk kusan mun yi ne akan su farko farkon suratul Baqara. In ka ɗauki suratul Baqara ka cokam ayoyin tan nan 285 ko da shida a wani riwaya din, da ka samu kashi ɗaya cikin kashi uku na suratul Baqara dunna maka magana ne akan Banu Isra'ila da irin faman da Annabi Musa ya sha da su. To shine shi ma Annabi Shamun bayan sun roƙa yake cewa hal asaytum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, kada Allah fa ya zo ya farlanta muku yaki kuma ku zo ba za ku yi yaƙin nan ba. Suka ce me dai yasa ba da mu yi yaki ba bayan ga mu an fitar da mu daga gidajenmu, an ɗauki ƴaƴayenmu an mai da su fursunan yaki. To shikenan, wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum daluta malika. Annabi sai ya ce to shikenan ai Allah ya turo muku daluta shine sarkin ku shine jagoran yaki. To sai suka fara inadi, qalu anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya za a yi a ce daluta ne zai jagorance mu yaki dukkan mu nan, ya za a yi a turo mana wanda ba mu san shi ba? Kaji Banu Isra'ila. Wa an yakuna ko anna yakuna lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi shi cancanta da wannan jagorancin.
Sa'annan walan yuta sa'atan minal mali, fama da kansa ma yake yi, me yake da shi, me aka bashi? Walan yuta sa'atan minal mali. Qala, sai ya ce, inna Allah astafahu alaikum, ai Allah ne ya zaɓe shi akan ku. Sa'annan wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Allah ya ƙara masa yalwan jiki da yalwa gurin ilimi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah na ɗaukan mulkin sa ne ya bayar wa wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwa ne kuma masani ne daga dukkanin abin da ya kawo maslaha wa bayi. To a wannan guri yana nuna maka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ɗauki istifa'insa ne ya zaɓi wanda ya ga dama ya ɗaura shi akan abin da ya ga dama. Ba wai sai abin da bayi suke tsammani sai wani ɗan gidan su wani ne zai zama jagora ba. Su wani da su wani su suka cancanci kaza, duk lamarin Allah ba haka yake ba. Mashi'atullahi fawqa shakki wa tuhami. Allah zai je ya ɗauko wani daban a wani guri daban wanda ba wanda yake masa tunani shine wannan abin, kuma Allah dai ya ɗauki sirrin wannan abin ya saka a jikinsa. Shi yasa bayin Allah suka ce sirri irin na wilaya, wirasansa ba wirasa ba ne irin wirasa na zahiri ba. Misali, kai yanzu in ka yi wafati ba dole he wanda suke da haƙƙin gadon ka ne za su gaje ka ba, sai ‘ya'yanka ba? To a haƙƙin Allah kuma irin zaɓi na wilayan Allah, wirasa ma'anawiyya, Allah Tabaraka wa ta'ala dai ɗauke ta ne ya kai ta wani guri daban, tana intiƙali ne daga wani guri zuwa ga wani guri. Wanda ba a tsammanin sa shine Allah dai ɗauke shi ya bashi wannan abin bi mahdi fadlihi wa karamihi, da tsananin falalan Allah da karamcin Allah. To shi yasa galiban da ga wanda suke zama wasu manya-manyan jagorori a duniya, da ga Allah na ɗauko su ne daga wani family wanda ba a ma san familin ba, ba a san kowa ba, dan Allah ya nuna maka shi ya isa, kuma sai ya ammara waɗannan mutanen kuma ya ba su jagoranci. Wannan shine ake ce masa istifa'i, zaɓi. Akwai abubuwa guda biyu wanda wato Allah yake yi wa bayi. Akwai iktisabi, akwai istifa'i. In an ce iktisabi, shine abin da bawa zai yi ƙoƙari gurin aiki da jajircewa da sacrificing, Allah ya bashi wannan abin. Wannan al-iktisabu kenan. Sa'annan akwai istifa'i, shi kuma istifa'i inaya rabbaniya na Allah ne takan zaɓi bawa ta bashi wannan abin. Kamar yadda Allah yake cewa qala inna Allah astafahu alaikum, ko haka da ku haƙura, Allah ne ya bashi istifa'i ya zaɓe shi. To shi yasa da bambanci tsakanin iktisabi da istifa'i. In aka ce maka wannan abin da Allah ya bashi istifa'i ne, Allah ne ya tsara hakan, to wannan ba a taɓa iyawa da shi har a gama da duniya, ba da iya da shi ba, saboda Allah ne da mashi'arsa da ƙudurarsa ya bashi wannan abin, ya kaddara masa wannan abin, ba shi ya nemo da kansa ba. Duk kuma da abin da Allah ne ya baka ba kai ka nemo wa kanka ba, to Allah shi ke da alƙawarin kare wannan abin. Duk kuma abin da wayanka ne da hikinkimunka da dabarbarunka ka je kai, to Allah dai barka da wannan abin ne ka ta kai, ka ta kan shan fama. To shine inna Allah astafahu alaikum, Allah shi ya zaɓi ɗaluta, ya zama na shine zai zama jagora komanda a wannan yaƙin naku. Bayan ya zaɓe shi, wa zadahu bastatan, Allah ya ƙara masa yalwa fil ilimi, gurin ilimi. Don a nuna maka jagorancin al'umma ba ta yiwa da jahilci. Jagorancin al'umma tana yiwa ne ta hanyar ilimi, da ilimi ake jagorantar al'umma. Shi yasa Allah ya ce wa zadahu bastatan fil ilimi, Allah ya ƙara masa wato basaɗi cikin ilimi. To ita duniya tun da aka yi ta, ba a taɓa samun wani lokacin da aka samu wasu jagorori suka jagorance ta kuma ya kasance wannan jagororin jahilai ba ne. Ana samun jagorori ne masu ilimi a dukkanin fage. Shi yasa ake so ɗan adam ya tashi ya nemi ilimi da gaske, domin da ilimi ake jagorancin rayuwar duniyan da lahiran, dukka suna tafiya da wannan abubuwan guda biyu ne. Idan ɗan adam ya tashi ya yi ilimi, na farko shi dai sa ka san Allah, matakin farko kenan. Shi dai sa ka san kanka, ka san waye kai, kuma ka san cewa daga ina ka fito, kuma ina kake, kuma ina za ka je. Shi ilimi wani madubi ne da yake haska wa ɗan adam rayuwarsa. Dukkanin al'umman da aka ce jahilci ya cika ta, to ba a samun wani natija cikin rayuwar wannan al'umma ɗin a dukkanin marahil na rayuwa. Alhayatul ijtima'iyya, alhayatul iktisadiyya, alhayatul tarbawiyya, alhayatul siyasiyya, dukkanin majal na rayuwar ɗan adam, wato economically, politically, psychologically, and socially and intellectually. Kaga wannan su suke hakkama rayuwar ɗan adam. Shine a ce maka ilmiyan, tarbawiyan, iktisadiyan, siyasiyan. Wannan abun su suke tafiyar da masir na rayuwar ɗan adam. To kuma wannan abin ba sa haƙƙaƙa wa ɗan adam sai da ilimi. In ɗan adam bai san su ba, sai kaga ya zauna kawai yana nan bai ma san ina fuskanta ba. Shi yasa a'azamu silahin, mafi ƙarfin makamin ƙare dangin da shugabannin Najeriya suka yi da shi gurin dammara afkarun citizen ɗin Najeriya shine aljahalu wal faqru, illiteracy and poverty, tsananin jahilci da kuma tsananin yunwa. Duk al'umman da ya zama na an jarrabe su da waɗannan abin, to wannan al'umman ba su da daman da da su samu wani wato al'afkarul muntija, ma'ana tunanin da zai iya intaji ya haifar da wani abu. Mutum ne ya tashi da sassafe bayi da ₦500, yana da ‘ya'ya biyar ko shida, yana da mata biyu. Yana tashi in ya yi sallan asubahi ma a jam'i kenan, ko lazimi ba zai yi ba. Awwalu ma yubadiru ila zihnihi shine shinkafa da masara. Abin da zai fara zuwa kwakwalwanka shine waɗannan ‘ya'yan naka, ya da a nemo musu kamu, ina da a nemo musu masara, ina da a nemo musu abin da za su ci. Abin da yake fara zuwa kwakwalwanka kenan. To in wannan ya fara zuwa kwakwalwanka, babu abin da zaka iya yi, zaka fita ne ka je ka nemo musu. Ana gama cinyewa, sai kuma a sake tunanin ya za a nemo wani. To duk mutumin da yake tafiya irin wannan manhajin, dan Allah me da iya haƙƙaƙawa? Ina za a je? To shi yasa ɗan Najeriya an bar shi cikin wasu ƙuyut, an tabaibaye shi, bai ma san ina yake ba. Shi kawai gani yake yi shi wasu ne ma suke da alfarma akan dukiyan ƙasa, shi kawai ɗan araka ya rima a sha kiɗa ne. Bai san cewa ƙasansa ba ne. Shugabannin da aka zaɓe su a matsayin jagorori ba faka da bambanci da su, su citizen ne, kai ma citizen ne, su ‘yan ƙasa ne, kai ma ɗan ƙasa ne, jinsiya ne, kai ma jinsiya ne, duk ɗaya kuke fil huquq, gurin haƙoƙa. Shi hasali ma wanda ka zaɓe shi, ka ba shi wani aiki ne. Ma'ana a matsayinmu na ‘yan ƙasa, mun yadda mun aminta da wane, saboda haka mun tura shi ya je ya wakilce mu akan dukiyanmu a matakin reps ko a matakin sanata ko a matakin gwamna. Wannan talakawan nan da ka gansu a anguwa suna kaiwa suna kawowa, su suka taru suka haɗa ƙuri'a ɗai ɗai ɗai, goma goma, ɗari ɗari, har aka taru aka ɗauki jagora ɗaya aka tura shi a matsayin wakilinsu. Wannan fa yake a tsarin demokaradiyya. Kuma a tsarin demokaradiyya, wanda suka taru suka zaɓe ka, in baka musu adalci ba, da su taru su ce ba sa son ka, daman sun suka tura ka a matsayin wakili. To kaga ɗan Najeriya bai ma san me yake ciki ba. Me ya haifar da wannan? Aljahlu wal faqru, talauci da kuma wato jahilci, wanda shi wannan alfaqru wal jahalun nan wato is a created one. Wannan na Najeriya kirkirarre ne. Idan ka duba al-iktisad na Najeriya, economy na Najeriya ta isa ta wadatar da, ta ma fi ƙarfin ta wadatar da duk al'ummar Najeriya. Da ta iya goya waɗansu al'autan al-mujawira, wato ƙasashen makwabta ma na Afirka ma, duk Najeriya za ta goya su. Amma sai aka ƙirƙiri wannan abin saboda a barka da yunwa da talauci, baka samu daman yin nazarin karatu ba, ballantana ka san me za ka yi, baka ma san ƴancinka ba, baka san haƙƙinka ba, kana nan kawai kana rayuwa ne fawda biduni nizam, babu tsari, babu wani abin nan. To shi yasa rayuwarmu na Najeriya akwai ƙalubale. Ya kamata a koma makaranta a yi ilimi, ɗan adam ya san wane ne shi, sa'an nan ya san ina ya fuskanta, domin ya kasance ana samun talakan da ya tashi a environment ɗin talakawa, a society talakawa, a family talakawa, ya tashi ya zama wani abun da zai zo ya wato ya share hawaye wa talakawa baki ɗaya. Saboda misali shi yanzu wanda misali a Najeriya ne fa gwamna zai yi shekara 8 yana mulki, ya gama ya tafi sanata ya yi shekara 8 yana mulki, yana nan akwai wani ɗan ɗansa bai wuce sa'ana ba, ɗan nan nasa a Abuja ya tashi ya gama rayuwansa, bai san ghetto area ba, bai san wani wahala ba. Wai kuma wannan ɗan shi ake so a sake ɗaukowa kuma a sake ɗaura shi a kanku. Akwai mulkin kama karya irin wannan? Mutumin da bai san irin rayuwanku ba, bai ma san hala ko sauro ba, bai san yunwa ba, bai san komi ba, ya tashi a city mai daɗi, kuma wai shi ake so ya zo jagoranci mutanen da ba san gurin ba.
To saboda haka ya kamata mu sake komawa makaranta, mu yi ilimi, mu san kanmu, mu san ina muka fuskanta, mu san su waye suke jagorantar mu a irin wannan ƙasar da muke ciki, wanda ta cike da zalunci da yunwa da talauci, wanda kuma an kirkire shi ne dan kar a baku dama ku samu daman tunani. Saboda haka muna da buƙatar mu sake komawa, mun yi ilimi da gaske, kuma in mun yi ilimi mu yi gwagwarmaya. Wannan lokaci ne na gwagwarmaya. Ka ji cewa Allah ya sa maka ruhin gwagwarmaya, ka ji cewa duk familin ku kai kadai Allah ya yi dan ka ceci familin ku baki ɗaya kawai. Ka ji a ranka cewa wato misali sauran dukkanin mutanen nan kai wakilin su ne. Ka ji cewa kai Allah ya yi ka dan ka je ka kwato musu haƙƙin su. Ka yi gwagwarmaya da gaske, ka yi karatu, sa'an nan ka nemi kuɗi, sa'an nan ka shiga duniya ka yi gwagwarmaya dan ka zama ɗan gwagwarmaya kawai, kar ka zauna haka shiru. Ka san a Najeriya ne ma aka ɗauka gwagwarmaya wani fanni ne na ta'addanci saboda rashin wayewa. Idan mutum ya zama ɗan gwagwarmaya, ya zama ɗan kutsa-kutsa, ɗan ƙunan baƙin wake, sai ka ga an ɗauki kalman ta'addanci an jingina masa saboda rashin wayewa. Ko kuma a Najeriya wanda yake muku gwagwarmayan, in an kama shi da ga kowa ya gudu an rabu da shi, ya shiga cikin halin jalala. Wannan abin da yake faruwa a Najeriya kenan. To ka gani, wannan shi iya abin da aka iya kenan, social media. Abin da kawai ɗan Najeriya suka iya shine a cika social media da surutu, amma babu aiki a ƙasa. Shine wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Wannan ɗalutan nan Allah ya ƙara masa yalwan jiki gurin ilimi da yalwan jiki, wato yalwa kuma na zahirin jiki, ma'ana ƙarfa ne. In ya shiga filin yaƙi duk wanda ya gan shi ne tsorata. Kuma dama wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah na ɗaukan mulkinsa ne ya bayarwa wanda ya ga dama. Kaga man yasha'un nan tadullu ala mashi'atihi tabaraka wa ta'ala ne fi ikhtiyaril wato manasib, mashi'an Allah gurin zaɓen dukkanin abin da ya ga dama ya ɗaura shi wa bayi. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwaci ne, daga cikin yalwatansa ne ya ɗauki aran mulki ya bawa wani, ya ɗauki aran ilimi ya bawa wani, ya ɗauki aran arziki ya bawa wani, amma haƙiƙanin abin dukkan nasa ne. Kuma alimun, shi masani ne da gatin abin da zai kawo almasalih wa bayi. Na'am, wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an yatiyakum at-tabutu an tatiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo Dalut ya zama shine jagora na waɗannan runduna na Annabi Shamun, mutanen Banu Isra'ila. To sai Allah ya turo shi da wani aya. Ma'ana wannan ayan misali kamar a ce maka mu'jiza, abin da waɗannan mutanen da su gani har su yadda da shi. Shine wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce musu inna ayata mulkihi, aya na mulkin wannan, ma'ana alaman da ta nuna muku cewa Daluta shine sarkin ku, an ya atiyakum tabutu, wannan akwatin nan zai zo muku. To attabutun nan shine wato sunduqut taura alladhi kana Musa alaihi salatu wassalamu idza qatala qaddamahu, wato wani akwati ne wanda Annabi Musa alaihi salamu ya zuba at-taura a ciki. Idan za a tafi yaƙi, wato akan ɗauki akwatin wannan attauran a sashi akan gaba, domin shi attaura an sauke shi ne a al'alwa, alluna ne, ma'ana itace ne aka rubuta attauran a jiki, Annabi Musa ya dawo da shi. To akwai wani akwatin da ake zuba wannan attaura ɗin. Idan za a tafi yaƙi sai a samu wani, sai a ɗaura masa akwatin wannan allunan attaura ɗin, sai ya tafi gaba. To in Banu Isra'ila sun ga haka sai su samu nutsuwa, alaman za a yi nasara kenan. Fa kanat taskunu nufusu bani Isra'ila wala yafirruna. Inda aje yaƙi ana ɗaukan wannan akwatin, to Banu Isra'ila suna samun nutsuwa, ba za su gudu ba. To shine a nan ma inna ayata mulkihi, ayan mulkin Daluta, an yatiyakum tabutu, wannan akwatin nan zai zo muku da shi. Fihi sakinatun min rabbikum, a cikinsa akwai nutsuwa daga gurin Ubangijinku wanda yake sawa a zukatanku. Sa'annan wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, a ciki akwai saura baqiya na game da abin da Annabi Musa ya bashi da iyalansa da kuma iyalan Annabi Haruna a cikin wannan akwatin nan. To wannan baqiya ɗin nan shine aka ce wato Baqiyatun min asari alu Musa wa alu Haruna, wani ɗan sauran baƙiya ne, abin da ya saura na asar, ma'ana ababen tarihi na wato alu Musa da kuma alu Haruna, shine wahiya asa Musa wa siyabihi, sandan nan na Annabi Musa wanda mu'jizarsa ce, wa siyabihi da kuma tufafinsa, wa ba'dul alwahi allati kutibat fiha at-taurat, da shashin wani allo wanda aka rubuta at-taura a jikinsa. To shine Allah ya zuba a cikin wannan akwatin, da rigan Annabi Musa da sandansa da kuma sauran gutsutsurin itacen da aka rubuta at-taura. To shi wannan akwatin shine abin da Daluta ya zo da shi wa waɗannan mutanen nasa kenan. To waɗannan su ne irin nau'in mu'ujizan da Allah ya ba wa sauran annabawa, wanda in ka duba mu'ujizatul anbiya tanqaridu bin qiradihim, mu'ujizan annabawa irin nau'in nasu tana ƙarewa ne da ƙarewan wannan annabawan. Yanzu a cikin mu'ujizatu da Allah ya ba wa annabawa ba sauran wanda take a zahiri wanda ake iya ganinta, amma shi mu'ujizan manzan Allah fa damat ladaina fafaqat kullu mu'jizatin minan nabiyina iz ja'at walan tadumi muhakkamatun fama tubqina min shubahin lidhi shiqaqin wa ma tubqina min hikami. Irin nau'in mu'jizan manzan Allah ita ne alqur'ani, wanda ta zama wato al-khalida al-baqiya ad-da'ima, ta zama dawwamammiya ba ta karewa daga nan har a tashi alkiyama kuma ba za ta kare ba. To amma su waɗancan abubuwa ɗin na al'asar, na mu'jizat, na sauran annabawa, yanqaridu bin qiradihim, na karewa ne da karewansu. To a cikin wannan allo ɗin nan shine wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al malaika, akwai sauran abin da aka bari na al'asar na alu Musa da alu Haruna, shine sandansa da rigansa da allon at-taura, tahmiluhu al malaika, mala'iku da su zo suna ɗauke da wannan akwati. Qala ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas yake cewa ja'at al mala'ikatu tahmilu at-tabuta bayna as-sama'i wal ard, mala'iku ne suka zo da wannan akwatin nan suna ɗauke da shi tsakanin sama da ƙasa, hatta wada'atu bayna yaday taluta wan nas yanzuruna. Wannan mala'iku su suka zo suka sauke wannan akwatin nan a gaban ɗaluta, ɗaluta yana gani, su ma waɗannan mutanen duk suna gani, amma saboda takabburanci da inadi irin na banu Isra'ila ba su sallama ba. Inna fi dhalika la'ayatan lakum, lallai a cikin wannan abun akwai aya a gare ku. Ai inna fi nuzulit tabuti la alamatun wadihatun inna Allaha iktarahu liyakuna malikan alaikum. Wannan saukan da akwatin nan yayi babban alama ne da yake nuna muku cewa Daluta sarki ne a gare ku, amma in kuntum mu'minina, idan kun kasance ku masu imani ne. Na'am, falamma fasala talutu.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Jawazahu.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Na'am. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. To a nan bayan sun ga wannan akwati ya sauka, sun yadda cewa Ɗaluta sarki ne, to za a tafi filin yaƙi kenan daga nan kuma. Yaƙin shine za a yi shi baina Ɗaluta wa Jaluta. To su rundunan Ɗaluta su ne rundunan Allah, rundunan gaskiya, za su je a yaƙi Jaluta kenan. To bayan an gama haka an shirya za a tafi filin yaƙi. Falamma fasala talutu bil junudi, yayin da Ɗalutu ya ɗiba waɗannan rundunan sojojin sannan suka tafi, Ma'ana suka bar Baitul Maqdisi kenan. Daman a lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura shi a nan Baitul Maqdis. To lokacin rundunar sojojinsa su 80 ne, su wato su mutum 80,000, wa kanu 80,000, mutum 80,000 ne suka fita. Suna fita sai suka je wani guri mai tsananin kishi. Sai ake so a yi wani gwajin imani. Ƙala sai ya ce, inna Allaha mubtalikum bi naharin. Nan gaba kaɗan in muna tafiya Allah zai jarrabe ku da wani ruwa na korama, ruwan sha. Lokacin suna cikin halin tsananin kishi. Wannan kogin nan aka ce huwa naharu shari'atil mashhur baina Urdun wa Falastin. Wani wato kogi ne da ake ce masa baharu shari'a, na tsakanin Urdun ne da Falastin. To saboda daga nan da suka tashi nan Baitul Maqdisi, daman nan ne Falastin, da su tafi gurin yaƙin nasu, to da su wuce wannan korama din. Gashi suna cikin halin kishi. To sai aka musu jarrabawa. Faman shariba minhu falaysa minni. Talut ya ce duk wanda ya sha ruwan wannan kogin to baya tare da ni. Umman lam yat'amhu, wanda kuma bai ɗanɗana wannan ruwan ba, to fa innahu minni, yana tare da ni, da shi da aje gurin wannan yaki. Illa man iktarafa gharfatan ko gurfatan biyadihi, sai dai mutumin da ya kamfata irin kamfaci ɗaya zuwa biyu zuwa uku da hannunsa saboda tsananin kishin ruwa, to wannan babu laifi, babu laifi a kansa. Amma wanda ya sha bai tare da ni. Bayan ya faɗa musu haka sun tabbatar, fa sharibu minhu, wallahi duk sai suka je suka ɗauki wannan ruwan suka tasha kawai. Illa qalilan minhum, saura mutum 4,000 ne kawai a cikin mutum 80,000. Kaga mutum 76,000 duk sun sha wannan ruwan. Saura Ɗaluta da sauran mutum 4,000 kenan sun sha ruwan, tunda ya ce kas su sha sai da suka sha. Illa qalilan minhum, saura mutum 4,000 kenan. To a lokacin shi kenan wato wa tabaqqa ma'ahu 4000, mutum 4,000 ne suka rage tare da shi. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, bayan ya ƙetare wannan ruwan tare da wanda suka yi imani tare da shi, wannan mutane 4,000 nan kenan, suna ƙetaro ruwan nan sai suka kalli Jaluta da rundunansa tari guda. Qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Kai, wallahi yau ɗin nan ba ma da ikon tunkaran Jaluta da shi da rundunansa. Kaga sun samu karayan gaba kenan, sun samu faduwan gaba. To qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, wanda suke tabbatar cewa da su haɗu da Allah sai suka ce kan min fi'atin qalilatin, ai so da yawa ƴan qalilan ɗin jama'a ghalabat fi'atan kasiratan, da su rinjayi jama'a masu tarin yawa bi iznillahi, da iznin Allah, wallahu ma'as sabirina, Allah na tare da masu haƙuri. To nan qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, wanda suka tabbatar da su haɗu da Allah, ba wanda suke tsammanin da su haɗu da Allah ba. A larabci idan kalman zanna ta zo sai aka samu harafin inna da taukidi ya zo a gaban zanna, to wannan zannan ba na zato ba ne, zanna ne na yaƙini. Wa izna taqna aljabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim. Wa zannu, kaga ga zanna ta zo sai aka ce annahu waqi'un bihim, ba za ka ce suna tsammanin zai faɗo ba, suka tabbatar zai faɗo. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'una, ba za ka ce wanda suke tsammanin da su haɗu da ubangijinsu ba, a'a, wanda suka tabbatar da su haɗu da ubangijinsu. Kullu zannin ba'da an shuddidat fa hayalil yaqini, haka mai alfiya ya faɗa. Dukkanin zanna in ta zo a gaban zannan aka samu wan an mushaddada, to wannan tana nuna azzannu ne ba al yaqinu ba. Shine qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, wanda suka tabbatar da su haɗu da Allah a cikin su suke cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan, sau da yawa ƴan qalilatin jama'a suka rinjayi jama'a masu tarin yawa bi iznillahi, da iznin Allah, wallahu ma'as sabirina, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Kamar yadda Allah a lokacin yaƙin Badar ya taimaki annabi da shi da sahabbansa su 313 akan kafirai wanda sun fi mutum guda 1000. To shine ma'anan kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Na'am, wala ma baradu li Jaluta. Na'am, muna da lokaci ko? Babu lokacin da za mu yi, to bismillah mu karanta shi, gobe mu tashi akan sa.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Fahzamuhum bi idnillah.
فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتيه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا
Daf'ullahi.
ولولا دفع الله الناس بعدهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na'am, sadaqallahu alazim. To alhamdulillah, za mu tsaya a nan, za mu tashi akan wannan aya gobe, aya na 250 kenan, lokacin da aka yi mubaraza tsakanin shi Jaluta da kuma Taluta, da kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haƙƙaƙa nasara akan mu'minai. Insha Allah za mu tsaya, gobe za mu tashi shi akan wannan aya kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah gafarta mana. Allah sa mu gama da duniya lafiya. Wannan goma na ƙarshe da damu shiga, Allah ya yanta mu a cikinsa. Allah ya ba mu wato daman amfana da ribatan dukkanin lokutan mu a ciki. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الذي كان إذا مشى في البر الأبقري تعلقت به بأزياله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. يا الله.